To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Universal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi, mama daga garin Madina, daga Makka, yi mana daga Baliya, daga can birnin tafi da kanka. Gashi wa Allah ya ƙara kani na zo da kaina. To inda za mu fara da ku a cikin shirin Kaddara ko Ganganci tare da sabon bazawari, sabo fil a leda, wanda kuma kamar yadda al'adar shirin yake, mukan jiya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya kaddara ce ma ko ganganci. Ku dai kuke alƙalanci, mu namu mu kawo muku labari, domin dalilin kawo muku labarin shine a fitar da abubuwan da suke masu kyau wanda al'umma za su amfana, waɗanda suke sun zama marasa kyau ne mu kula da su, kuma mu san yadda za mu kare kanmu daga aikata irin waɗannan abubuwa. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka barka da shigowa wannan shiri.
Barka ka dai. Assalamu alaikum masu saurare.
Na'am.
Tsohon ɗalibi kuma yau gashi za a saurara a cikin wannan lamari.
To masha Allah. To a farko za mu fara, ya aka yi aka haɗu da ita kanta mai ɗakin gabasin za mu ce ko?
Assalamu alaikum. Wato asalin yadda muka haɗu da ita, budurwar wani abokina ce.
Ta.
Saboda haka sai na taɓa raka shi wurinta sau ɗaya.
Zance.
Zance. Wani ƙudurar Ubangiji sai kamu da rashin lafiya.
Shi abokin
Shi abokin na sai ya rasu.
To fa.
To bayan rasuwarsa 'yan kwanaki ka haɗu da ita an sun kici mata, ke na yi laifi fa ban zo ne miki ga eh dama ina son ganin ka. Ina son ganin ka, gaskiya baka kyauta ba. Sai ce ai kin sani Yau sai ce kin sani ba a gari nake ba.
Gaskiya tunda ana tare ba? Ok, kai baka gari.
Ina aiki Yau sai ce ina aiki a ƙauye. To amma lokacin da ya rasu na zo an yi zaman makoki da ni tun daga gidanmu ga gidansu. Daga nan sai na juya. Sai ce yanzu ma hanya ce ta biyo da ni nan. Amma Allah ne ni ba zan karɓi gaisuwar ka ba, bana cin miƙe.
Sai ka zo. Da kanka.
Ni dai ka zo, dama ina son ganin ka. Sai na ce to a lokacin ina harkar siyasa. Sai na ce mata to dan duk sanda zo wuce ma a gaskiya mitin ne ya kana na siyasa.
Garin.
Yauwa eh. Sai na ce mata to amma in ba ki ganni gobe ba, jibi zan zo. In ba ki ganni jibi ba, to sai ne next week in na zo. To muka yi ta a haka. Sai na tafi wajen ɗaya shi abokin na dan ya san cewa na zo. Dama shi ma in na zo nakan je gidansa in gaya matarsa ɗaya abokin na in gaya matarsa to na zo.
Ɗaya abokin naku kenan.
To shi kuma lalle sai ya zo ya samu.
Haka.
To shi kenan bayan mun gama maganar mu na ji shi wancan, sai ita kuma sai na tafi. To gari yana wayewa kuma muka yi meeting. Saboda haka ban samu na je ba, amma the following week da sati zagayo sai na samu sai na zo. To da na zo sai na je gidan nasu, sai na sallama da ita, zo muka gaisa, muka na yi mata ta'aziyya. Ita ce yaushe za ka dawo? Sai na ce a'a. Gaskiya ta ce a'a, ita dai lalle tana son ganin na in dawo. Sai na ce da ita to zan dawo amma ban da gobe. Saboda haka dama in na zo ran Friday, to kashe gari ran Asabar muna meeting na official na wannan jam'iyya tamu. To Lahadi kuma za a yi general meeting na sauran jama'ar kuwa.
Jama'a.
Eh, shikenan da na zo muka yi meeting ɗin ran Asabar, ran Lahadi shi kuma sai aka ce ba za a yi wannan meeting ɗin ba sai dai wani satin. To sai na samu nan damar sai na sake komawa wurinta. Shikenan muka sake tattauna da ita, ta ce a'a, ita dai lalle na sake dawowa. Na ce a'a. Ai ni dai gaisuwa ce na zo na miki. Ita ce a'a, ita dai lalle in dawo alheri ne.
Ka dawo. To fa.
Sai na ce to gaskiya yanzu ba na, kin san ni ba a gari nake ba. Ina ƙauye a can nake aiki, saboda haka duk sanda kika zo abin da. Shikenan sai na tafi. Idan muka yi lalle in dawo. Da na sake dawowa wani sati biyu ma na ɗauka, tun da a wannan lokacin meeting ɗin da za a yi na siyasa a wannan lokacin sai aka bar shi sati 2. To ni kuma dama duk sanda na zo meeting ne yake kawo ni.
Eh, to kuma tunda an ɗaga.
Yauwa, to shikenan.
Dole kaga sai lokaci za ka zo.
Yauwa, eh. To sai da wannan lokacin ya yi na biyu, sati 2 sai na dawo. Shi ma dai sai na je mata.
Kamar yadda ta nema.
Yauwa, kamar yadda ta nema. Ya ce mun tai a gidansu ana son ganina. Sai na ce mene ya faru? Ya ce sai na ce a'a, ko me ke a gaya miki.
Sai ki gaya.
Ni ki gaya mun. Ba kya gaya musu ba wani abu tsakanin ni da ke? Ita ce a'a, ita wallahi alheri ne.
Sai na ce a to kuma a wannan lokacin ina da 'yan mata guda biyu da kowacce ta nuna tana sona, ni ma kuma aka su guda biyu, ɗaya kuma bazawara. Har ma na Eh, har ma na yi magana da mahaifiyata, na ce to kin ji kin ji, amma bazawaran nan ita nake fi so.
Uku kenan?
Ita ce ba wani abu. Ai wani gida ne inda duk unguwar an san juna. Sai na gaya mata, ita ce to ai wannan gidan mahaifinka duk ya san mutanen gidan su, yake su nasu gidan nasu irin babban gida ne waje waje. Sai na gaya mata yar waye a cikin gidan, sai na ce a'a gaskiya ban sani ba. Ita ce a wannan ya zo da sauƙi, ka ɗau bazawara. Sai na ce to shikenan sai.
Lokacin ma baka taɓa aure ba?
A ban yi aure ba. Ban yi aure ba. Shikenan sai ita wannan sai na koma ita na je ana son ganin na gidan nasu, sai na ce a'a ko me ke a gaya miki ni ki gaya mu. Ita ce a'a, ita dai a'a. Sai na ce to ni ko ba zan zo. Ita ce to in zo. To da na koma ɗin sai babbar yarsu sai ta fito. Da na je sai na aika ita ta zo, maimakon ta zo sai ita ta fito.
Sai ita ta fito.
Muka gaisa, ina gajiya ba gajiya. Har kar ta tsuguna ni ma na tsuguna, ita ce to ita suna farin ciki da wannan al'amari, wance fa ta ce kai take so. Sai na ji kamar an watsa min ruwa. Shiru.
Shi sa ake da cewa ka je ka dawo.
Eh, shiru, na rasa abin da yake mun daɗi. Sai na ce da ita to ni kuma wallahi a lokacin ma bani da takidin auren a wannan lokacin. Ita dai waɗannan guda biyu da nake tattaunawa da su a ƙoƙari a samu ɗaya daga ciki.
A ciki, eh.
Sai ta ukun abin ya faɗa kanta. Shikenan da na zo shi wancan aboki na wanda ya fi kusa da gidansu wannan. Sai na je na gaya masa, na ce to kaji kaji kaji, sai shiru. Ya ce tun da yake haka ne a ƙyale maganar na hajiya. Ga wanda suka nuna maka a ɗau wannan.
Ita abokin nan.
ma eh Eh, ita ma shi ma ita ma mom ɗina na zauna da ita, na ce to kin ji kin ji kin ji daidai ina ne, na gaya mata daidai gidan su wane wane. Ita ce to ai ba komai. Shi ma nan mahaifinka ba zai rasa wanda ya sani ba. Su iyayenku a nan ba wani ba su baƙi ba ne.
Allah dai ita ɗin dai.
Eh, shikenan.
Duk aka ajiye wancan magana.
Duk sai aka ajiye su wallahi kuwa shikenan.
mata da wancan To kuma amma kai a lokacin ka ɗan kamu da santa ko kuma dai kawai dai?
Wallahi ban kamu da santa ba.
Kai ka fi son waccan bazawara.
Na fi son. Shikenan sai na ajiye, sai na ɗau wannan ɗin. Na koma na je muka sake tattauna. Shikenan sai zamanto duk sanda na je, to duk sanda na zo weekend ɗin nan sai na je a gurguje za mu yi magana da ita, tunda meeting ɗin siyasa nan da ake ni nake ɗaukar minutin, wato ma'ana ni ne sakatare na taron. Saboda haka ko cewa ne ba zan samu zuwa ba, to wallahi sai a ɗage taron.
Saboda kai.
Saboda ni. In dai nace ba zan sai a ce a'a.
Gaskiya.
Ina da mataimakin sakatare sai a ce a'a ni na fi iyawa.
Ka fi iyawa.
Saboda haka ni a kusan minutin ɗina ya fi kyau. Sai in ce da su to shikenan. Saboda haka sai na amsa musu. Sai na ce dai ta sai na ce to ni ma zan faɗa a gidan don ban san irin binciken da kuka yi a kaina ba. Wallahi abin da na gaya mata kenan. Saboda haka ko me mu ma daga baya za ku. To na zo na zauna da mahaifiyata na gaya mata kin ji kin ji, ta ce to shikenan ka ɗau wannan ɗin. Shikenan fa sai yanzu sai in ci gaba da tattauna da ita. A duk lokaci kin san tsarin na baya ba kamar irin na yanzu ba. Domin wannan labarin da nake baya ya kai kimanin shekara 30. 30 ina jin zai zama da biyu ko da uku. Shikenan sai aka magana, aka je aka tambaye suka ce ba wani abu. Abin da za a yi aka yi, aka sa rana, dandalin biki ya zo aka yi. To babban abin da ya fi damuna yake tayar mun da hankali har yanzu, daga yin auren ba a je ko ina ba irin ta 'yan magana suka ce ba a ci Talata da Laraba.
Bare Laraba.
Wallahi sai abu ya watse.
To.
Saboda haka da aka kawo ta kwanan ta biyu rak, wallahi sai ta fita.
Ta fita kamar yaya?
Ta yi yaji.
To kai me kai mata?
Shi ne. Kin ga sanda suka kawo ta ma a lokacin ba ma wani abu da ya gudana tsakanin da ita. Saboda haka da na shiga a matsayin ango irin wannan abubuwan da ake shiga da shi don a wannan lokacin akan siyi kayan siyan baki. Akan ɗaure a ɗan kwali, jan baki, jagira, hoda, wane tarkace dai wani kayan zance ne na daban.
Su ma su muhimman kayan ne daban.
Su yi ƙwarai da gaske. Ai da in ka yi auren dole wannan abubuwan sai ka yi shi, kayan siyan baki sai an yi shi. Sannan kuma ga kaza.
Wato da ake yanzu dai ka ce coge ake yi.
A coge ake.
Ka ce da ne rigijib ake kaya.
A Coge ake. Ai da an za a raka ango dole kayan siyan bakin nan sai an sake haɗa.
Kayan kwalliya ke.
Kayan kwalliya sai an sake yinsa. Bayan da kayan zancen nan shi ma kayan kwalliya ne. Lefe, atamfofi shi ma zaman kansa ne.
Lefe da kwai kayan
Saboda haka idan ka yi sannan kuma idan ka zo za ka shiga ɗakin ka amarya to sai ka tafi da wayannan.
Ga kayan siyan baki, sannan kuma ga kaza.
Ga kayan kwalliya. Ga kaza.
Saboda haka duk na tafi da wayannan abubuwa. Da na zo aka yi wannan, wayanda suka raka ni aka yi sallama, aka yi addu'a, suka fita. Sai ni kuma na mata magana. Yarinyar sai ta ɗauke wuta. Kai ba kya ce mata sannan.
Ta haɗe rai ke.
Ta haɗe rai. In ce ta zo mu yi sallah, ta ƙi.
Sallan ma ba a yi ba kenan.
Ba a ba, ni dai na yi ne alwala ta ne.
Duk wannan kama kai a addu'o'i da waye duk baka samu nasara ba.
Wallahi ba a samu nasara ba.
Ikon Allah.
Kenan sai na fita.
Bare kuma batun zamantakewa, salon aiki.
To sai na fita daga lamarinta. So ya kai ta komo dogo kujera ta kwance ta, ni ma na tafi uwar ɗaki ne kwanciya ta akan gado. Da gari ya waye, da kafin gari ma da asuba sai na tashi ta, na ce ta je ta yi sallah. Ni alwala wanda da taso dole tare za mu yi sallah a wannan lokacin ma. Sai kurin ne ficewa ta masallaci, ne je ne sallah asuba na dawo. Sai na zuge jakata, na fito da kayan shayi kuma na ce ta ɗora ga risho. Dan ita bata zo da shi ba, ni kuma dama ina da wayannan abubuwa. Ina fito da risho na bata, ya ce ita ba za ta yi ba. Wai ko a gidansu ma babu ta take girki ta dafa ta komai ta bata.
Har aka yi mata auren kenan ba ta yi.
Sai ni mamaki ta. To amma yanzu aikin zo gidan miji.
Ke za ki kwatanta ba?
Yanzu ni ne kuma ni ne zan dafa miki shayi. Muna cikin haka sai aka kwankwasa ƙofa. Dama gidan da muka zauna gidan uncle ɗina ne, gidan kawuna ne. Yake nan sai aka tura yaro sai buɗe ƙofa, ya kwankwasa ƙofa. Ina buɗewa sai ga koko da ƙosai.
An yi an kamo.
An yi an kawo mana. Sai ta ce to ga wannan. Saboda haka ita dai ta dafa shayi na wallahi bata dafa ba. Ni kuma nan da ya gani ma abocin shayi ne. Yake nan muka sha koko da ƙosai. Ya neman kayan canza kaya sai na sake fita. A lokacin ma ana tasa ne.
Me tasa ne?
Mama kenan. Ai da in an yi auren gari ya waye, kukan tafi da abokanka. Sai kuma ku zaga dangin amarya. Ku je ku gaishe su. Sai kuma ku tafi dangin ka.
Gaishe da su. A madadin kenan ka san yanzu an yi ɗaurin aure. Ana zuwa a ga gaishe da iyaye da komai. Ko an yi aure ne yanzu.
Eh, ai wannan ai duk fisha ne.
Amma nan su hotuna ne da sauran wasu abubuwa wani
Eh, duk fisha ne. Ai wancan ne zaka zaga sai ku yi ni ma.
Ana yawan dangi. Nata kenan.
Dangin amarya. Eh, kwan dangin ka za ku je dangin ta, za ku je dangin ka.
Na gane.
Shikenan sai muka tafi. Sai na dawo kenan friend an haɗu za a je tasani. Sai na ce su taƙaita za a yi. Saboda ka ji takaicin abubuwan da ka zauna ka yi da amarya ma ba wani abu da ya gudana.
Zama ba to ba samu daidaito ba.
Haka ne mana. Eh, wallahi.
Bare kai baka ba da haɗin kan zuwa zagayen dangi.
Eh, sai na ce ba nisa. Yawwa. Shikenan sai a dangin ta ina jin gida biyu muka je. Ni kuma a dangina ina jin mun je wajen uku ko huɗu. Mun je gidan kakana, mun je gidan yar mahaifina, mun je duk wuraren da su wuce huɗu ko biyar ba.
Na'am.
Daga nan kuma sai muka da inda ya zama santa ta angwaye. Daga gidan mu aka kawo abinci, aka ci, ake sallama, aka tarwatse. Da yamma ta yi sai na sake koma. Na tashi tafiya na tafi da cefane da kayan abinci. A na je nan ma ta ƙi girka.
To.
Kin ga na je na tarar ba ta girki ba. Ita dai wannan mata uncle namu sai da na shiga sai ta sake turo da abinci. Sai aka nace to ke ba abin da kika ɗora bayan ga kayan abinci?
Ga abubuwa?
Wallahi ta ce ita ba abin da ta ɗora. Tana kwance abinta. Ita kuma dama tana ganin na shiga ta tura mana da abinci. Sai in ce zo mu ci. Nan ma sai ta ƙi ci.
Na amarya da ango.
Eh, sai ta ƙi ci. Eh, na ci abu, eh, sai kenan na ci abinci na ina kwanciya sai da la'asar tayi sai na sake ficewa ta.
Bata ci da kai.
Shikenan da dare nan ma sai aka sake ba mu abinci.
A'a.
Nan ma bata ɗora ba.
Kuma tana ci in ka fita?
Eh, tana ci. Tana ci. Shikenan kin ga muka kwana ɗaya kenan. Kashi gari Litinin da safe shi ma tun da dama kai amarya an jima a tsarin Asabar ake kai amarya. Shikenan da safe Litinin nan ma sai na sake fitar da kayan shayi.
Asabar ko Lahadi? Eh, Asabar aka yi Lahadi.
Eh, Asabar yau kin ga Lahadi ba kwana ɗaya ba?
Eh, haka.
Litinin kwana biyu. Shikenan Talata Litinin ɗin nan sai na sake fitar da kayan shayi na shigo da bread da komai. Nan ma sai ta ƙi girka. Shikenan sai na fita daga lamarinta. Muna cikin haka ina kwantan wannan sai nan ma aka sake nokin sai aka ba mu
A'a, a ƙara baku na safe.
koko da ƙosai. Da dama gidan da yara ba ruwan su kuma mai gidan za a ɗora shayin nan, za a ɗora kokon nan, za a soya ƙosai a gidan a ci. Shikenan nan ma ta ƙi sai na fitar da na ce to kin ga ga kayan abinci nan ki ɗora. A lokacin na tanadi ma su tattasai da su tumatur da komai. Sai na fice ta.
A lokacin ina karatu a ɗaya daga cikin manyan makarantu. Daga saboda haka sai na tafiya ta je na gama abin da nake na dawo.
Daga makaranta.
Daga makaranta. Saboda haka sai na tarar nan ma ba ta yi abinci ba. Sai na ce ya bari, ta ce ba ta yi abinci ba. Na ce ke ba za ki zuwa ita a gidansu girka ake a bata.
A wannan.
Eh, ita kuma matar uncle ɗin nan tana ganin na shigo nan ma ta sake turo mana da abinci. Shi kuma sai aka yi ɗan wake. To amarya da sassa da rana a ce ana ɗan wake, banda abin da ake so a ga an yi girke-girke na daban, ko ba gaskiya?
To kuma ga kayan girke.
Ga kayan girke-girke.
Amma su wannan kaji da komai duk ta ci?
A ta yi, ni dai na bar mata.
Eh, ai ka ga bata ci ba za ka dakatar da abinka, amma ta ci ko?
A ta ci mana. Tunda ba a ce mun gashi ba. Ko ba ga ban gan shi ba. Kuma dama kin san wannan kaza duk galibi da mutum ya zo ita yake ba. Ba ruwansa da kai a ci da kai, gara ma wani zai iya kawo guda biyu ko uku shi ya ɗau ɗaya ita Yauwa, ko ba gaskiya ba?
Da sai ka shi ma ya ci.
To ni dai ba ta ci ba akan idanuna, amma dai na ba ta.
Baka ganta ba kuma.
Ban kuma ganta ba. Shikenan bayan na dawo an turo mana da wannan ɗan wake, ba ruwa na kurin sai na ci abinci na. Ita ma sai ta tashi na bar mata. Shi ne fice kashe gari Talata da safe shi ma ne wanka na sake karya, wannan shayin dai bata ɗora shi ba. Shikenan sai na fice. To ban tashi dawowa ba sai da yamma la'asar. Na yi tunanin dama in na zo ban samu girkin ta na koma gidanmu. Kurin sai na ci abinci na kamar na sani. Na tashi zuwa sai na koma da wani cefanen da su doya da nama sai na koma. Wallahi ina zuwa sai na tarar ɗaki a kulle.
Ba ta nan.
Ba ta nan, kin ga 3 days kenan. Shikenan ina shiga ɗaki a kulle. To Allah ya sa ina da spare key a jikin mashin ɗina, sai na buɗe, sai kuma wannan mata uncle ɗina sai ta turo min da abinci, sai na sauko. Ya ce mun tai kana fita, sai ta ce kai ina matar taka? Sai na ce a'a ya ni da na fita. Ita ce to ai kana fita.
Ta fita.
Ta fita. Kana fita ita ma ta fita. Ta ce wallahi ni na zata tare ku, ina jin ƙarar babur sai na zata tare ku.
Kun dawo.
Na tare ku fita. Da na ji ka buga babur ita kuma ta bi bayan ka sai na zata kuma.
A wani lokacin fita ke.
Eh, a lokacin fita ke kuma har da akwati. A lokacin ana yin akwati ɗaya. Ba kamar yanzu ba da ake yi na renin hankali. A to haka yi ba.
Kai,
A lokacin abu ne yanzu tun da zaki ga an yi akwati 10, akwati kaza, akwati kaza.
Na 30.
To kin gani, ai kin ga babu hankali a cikin wannan lamari. Shikenan ita ce ma ai ta fita har da akwati. To shikenan. Shikenan ko na shiga ɗaki na duba sai na kayan duk an ƙuƙƙulle an harhaɗa.
Kayanta.
Eh.
To.
Shikenan ni kuma na ga ban ga akwati ba. Shikenan nan ma ban damu ba sai na kwanciya ta na yi bacci. Dab da magariba sai na fito sai na shikenan kashi gari ban magana ba. Shi ma uncle ina bai ce mun komai ba sai kashi gari kin ga ta tafi da kwana 2 kenan. A lokacin aure gaba ɗaya yana da kwana 5.
Ka ce tun da ake badakala.
Eh, a'a, shikenan sai kawu na ya kira na. Yace wani irin na ganin kana da hankali ka yi shirme. Yace wani irin abu ne kai baka gaya min me ya faru ba. Abu yau kwana 2 matarka ba ta nan ta tafi. Kai baka ce mun komai ba. In ce to ai ba abin da nace ni na ga ba faɗa muka yi ita ba. Abin da muka ba abin da kai ni ce wallahi ni ba abin da muka yi. Ba abin da muka yi, ni ba ta zage ni wani ma ban zage ta. Sai ce to ka bi sawu. Yace idan ka bi sawu, ya ce ni yanzu kai ka san dangin su, ya ce ni ko ka ga inda aka ɗaura aure nan na sani. Sai na ce mata nan ma da aka ɗaura auren ba gidansu ba ne. Sai ce to ya ce ko ka je. A lokacin ba aka yi ɗaurin aure masallaci. Sai ya ce to ka tafi ka je ka bi sawu, Allah ne kaɗai ya san me ta faɗa.
Gaskiya.
In ya so ni kuma na bi baya daga baya. Ya ce amma yanzu sai in ta laliban ina zan je kuma na je me zan ce.
Gaskiya.
Amma idan baka je ba a yau ɗin nan to baka da gaskiya. Sai na ce to shikenan na fita sai ni tafiya ta makaranta. A sai na fasa zuwa makarantar ma. Sai na tafi sai inda na yi tunani kuwa na tafi akwai yatta a wata unguwa mai nisa, saboda haka sai na je. Ashe mijin nata dama ya gaya mata ya ce idan har yau kwanan ta 2 bata zo ba, ai ni ban je ba, to gaskiya abin da ta faɗa kuma ni ne ban da gaskiya. Ya ce amma idan na zo, ya ce wallahi bai yadda ba, duk abin da ta faɗa ƙarya ne. Yana zaune a storeroom ɗinsa sai ku ya hange ni na zo a kan babur. Sai ku ya miƙe ina kafe babur ina zo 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 shigo, dama na faɗa na ce in baka zo yau ba wallahi ba ka da gaskiya.
Shigo shigo, ina ƙoƙarin kulle shi ko yana kira na. Ina kwana, ina bai saurari gaisuwa ta ba. Shikenan muka shiga, ya ce shiga shiga shiga. Muka shiga har ɗaki da matar tasa, wato yadda kenan. Shikenan sai ya juyo wasa. Da ya juyo sai muka gaisa da ita matar. Ita ce ni ban da abu ban ji daɗin sa ba. Shi haka abu ya faru. Sai nace me ta ce miki? Ya ce me ta ce? Sai nace ita ni dai maganganu ta faɗa mara daɗi. Sai nace to me ta faɗa? Me ta ce ya faru? Sai ta ce ta ce ka mare ta, ka ce da ita 'yar matsiyata. In ce to wallahi ƙarya ne. Sai ta ce dama Alhaji ya faɗa, ya ce in ma har kai haka to aure ka ne mata. Ya ce in dai har ta ka mare ta kuma kai mata wani magana, ya ce to wallahi aure ka ne mata. Ya ce to wallahi a wannan ba abin da ya wakana tsakanin yau ko ta ɗora hannu a kai. Ba abin da ya To wanda yake zama kusa da kai?
Kuma baka neman ba ko? Ma Kaga
Ha? Wanda ba fuska shi kuma za ka nemi mutum. Kuma a lokacin ma bai ka sani na harkar ba kamar yanzu ba. Yaro ya ga ko ma ya ne ya san wasu abubuwa wanda bai kamata ba.
Gaskiya.
Ha? Shikenan sai na ce to wallahi ba abin da ya gudana tsakanin ni da ita. Ita kuma dama tana jin alhajin yana wannan sai to tana zaune a tsakar gida to ta faɗa wani ɗaki.
Ta san ba ta da gaskiya.
Yawwa. Sai na ce wallahi ba abin da ya wakana tsakanin ni da ita. Babu abin da ya wakana. Ta ce wallahi dama ya faɗa. Ya ce in ma har haka ta faru to neman ta kai ta ƙi. Shikenan sai to da Allah kai haƙuri, Allah baka haƙuri. Muna cikin haka to uwarta da ta haife ta gashi ta shigo gida. Shikenan sai shi kuma mai gidan sai ya biyo ta. Sai ya ce zan gaya muku gaskiya, daga yau wance kar ta sake zuwa gidan nan, ba za a mai da gidana wurin rashin mutunci ba.
Gaskiya daga aure kwana 5 ne.
Shi ake auren har da za a ci ga abin da aka yi.
An fara an je kana dawo ba.
Ya ce wallahi ba zan ɗauka ba.
To.
Ita uwar ta.
Ai kafin ka ɗauka mu ma lokaci ba zai ɗauka ba, duk da ma mun ci lokaci. Ma sauraro a tara a shiri na gaba.